Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Dama Sun Faɗa Min, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano, wanda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda baban Zainab ya ce, "Na ji Zainab ta zo mana da wani zance ne mai kama da almara, shine nake so na ji tabbacin abin da take faɗa, shin gaskiya ne ko kuwa? Ke me kika ce, Zainab?" Ya ƙare maganar yana kallanta. Zainab ta ɗago da kai ta kalli Aliyu da tuni sun koyar da kansa zuwa ƙasa da yanayi na damuwa da kamaka ne da in'ina in'ina, ta kwashe duk abin da ya faru ta zayyane musu. Bayan ta gama, Alhaji Aminu ya mayar da duban shi kan Aliyu sannan ya ce, "Menene gaskiyar magana da ta faɗa, haka ne ko ba haka bane ba?" To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ali ya ɗago idanuwansa waɗanda tuni sun juya daga fari zuwa jajaye ya kalli Zainab wacce take kallon shi jime zai ci. Gaban ta wata muguwar faɗuwa sakamakon ganin yanayin shi da ta san duk ranar da ta gan shi a irin haka, to fa babu lafiya. Ya ce, "Eh, haka ne, haka ne?" Alhaji ya sake tambayarsa cikin mamaki, yayin da Ali ya girgiza kai alamar haka ne kan shi a ƙasa ba tare da ya yi magana ba. Hakan ne kuma ya ba wa Alhaji damar ci gaba da cewa, "To su waye suka faɗa maka kenan, kuma me suka faɗa maka?" Ali ya shiru ba tare da ya ba shi amsa ba, idanuwan shi na kan zanen jikin kafet ɗin ɗakin. Sai dai ko kusa ko alama zuciyarsa ba ta gurin, ta tafi can nisan duniya, wato duniyar tunani. Na ce suwaye suka faɗa maka, a ina kuma suka faɗa maka, kuma me suka faɗa ma? Alhaji ya ƙara jefa masa wata tambaya, amma maimakon ya ba shi amsa kawai sai ya shiga rantse-rantse. "Wallahi Alhaji, ni ba ɗan mafiya bane ba, kuma ba ni da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa kawai." "Wa ka ji ya yi maka maganar mafiya nan?" Alhaji ya katse shi kana ya ɗora da cewa, "An bato sunansu da kai yanzu ne dai yasa na fara zargin su suka faɗa maka, saboda mutum baya cewa a kula da rami a hanya sai idan ya taɓa bin hanyar, ya san akwai rami, don haka me haɗinka da su?" Aliyu ya sake yin shiru bai ƙara tamkawa ba duk kuwa da yana jin Alhaji yana tambayar shi. "Shikenan, tunda ba ka da bakin da zaka faɗi suwaye, yanzu sai ka katse alaƙar da take tsakaninka da ‘'yata, don kuwa kai ma ka san cewa bai dace a ce kamar ni ‘'yata ta zauna da wanda nake zargi da saɓa wa Ubangiji ba." Ali ya ɗaga kai a firgice kamar wanda aka fusga da ƙugiya cikin tsananin ruɗu na jin kalaman na Alhaji wanda ya zo masa a bazata. Yaya ma za a yi a ce ya saki Zainab ɗin shi, muradin shi, halittar da yake ƙauna fiye da dukkan abin da ya mallaka? Bai san lokacin da bakin shi ya fara rawa ba, kamar yadda yana so ya yi magana, amma ya kasa yi. "Ina fatan ka ji abin da na faɗa maka?" Alhaji ya ƙara tambayarsa. "Eh, na ji," ya amsa cikin rawan murya. "To ina sauraron ka," cewar Alhajin yana kallonsa. Ba, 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 wallahi ba zan iya ba, ba zan iya sakin Zainab ba. Ina son ta, ina ƙaunarta, dan Allah ka yi min afuwa. Hukuncin rabuwa da Zainab ya yi min tsauri. Kada ka ɓata wa kanka lokaci Aliyu. Maganar aure fa ba wasa ba ce. Haƙƙin kowane uba ne ya zaɓa wa ‘'yarsa miji na gari, wanda zai tufatar da ita, ya ciyar da ita da dukiya ta halak, ba wanda zai mata wannan duk da kuɗin haram ba. Shin, sanin kanka ne kafin ka auri Zainab, mutane da yawa na zargin ka da rashin gaskiya, na kira ka nan na tambaye ka menene gaskiyar lamarinka, ka tabbatar min da cewa sana'ar ka sayar da gora kawai. To kuma yanzu me ya kawo wasu waɗanda suke neman jinin matarka da kuma ɗan da za ta haifa, a ina ka san su da suka faɗa maka? Baba, wallahi azim ni ba ɗan mafiya ba ne.
Eh, na ji kai ba ɗan mafiya ba ne ba, amma a ina kuka haɗu da mutanen da suka faɗa maka, kuma me suka faɗa ma? Tambaya ta kenan, ka bani amsa ko kuma ka sakar min ‘'yata. Don wallahi Zainab ba za ta koma gidanka ba, ba tare da na san amsoshin tambayoyin da na maka ba. Ali ya sake ɗago kan shi a wannan karo, hadarin da ya gama gangamowa ya haɗu da gajimaren idanuwansa, tuni sun narke zuwa zama ruwan hawaye mai zafi ya shiga gangarowa kuwa yana wanke kumatun shi. Baba, wallahi ba zan iya ko ɗaya daga cikin zaɓin da ka bani ba, kai min haƙuri. Oke, gardama za ka yi min kenan? Alhaji ya katse shi. Wallahi baba, ba gardama zan yi maka ba, kowanne ina da dalili. Umma, don Allah ku taimaka min, Zainab, ki ba baba haƙuri, wallahi ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ya ƙare yana kallon su cikin kuka, abin da ya tashi hankalin Zainab kenan, dan ita kam ta ƙi jinin ta ga muradinta a cikin damuwa. Amma yau gashi har da durƙusawa yana magiya cikin kuka a kanta. Kawai sai ta ji ta fara ƙalubalantar kanta. Me yasa ma ta dawo gidan ne? Me yasa ban tsaya na bi muradi na ba a hankali har ya faɗa min abin da yake ɓoye min, ba na je na kawo shi nan ba. Yanzu kam na tabbata Murad yana da dalilin ƙin faɗa min kuma na yi nadama. Ita ma kukan ta fara yi sai dai ta kasa magana. Kana da zaɓi, ka yi abin da na ce ko kuma ka ƙi. Amma kada ka manta cewa akwai kotu kuma za ta iya raba aurenku da Zainab ko ka ƙi ko kuma ka so, don haka zaɓi ya rage naka. Dabara dai ta rage ga mai buɗe kwangin zuma, ko kuma ku tashi ku bani guri. Ya ƙare yana kallon su Zainab da mahaifiyarta. Hajiya Jummai ta miƙe jikinta a saɓule, da ganin ta ka san wata ji daɗin abin ba, amma kuma duk da haka ta san abin da alhajin ya yi shi ne daidai. A ɓangaren Zainab kuma sai ta kasa tashi kamar ba da ita mahaifin nata yake ba. Bakinta yana rufewa da buɗewa da alamar magana ta ƙi fitowa, duk kuwa da alama ta nuna ƙoƙarin furtawa take. Baba, ka taimaka min, wallahi ina son Zainab, ka yarda da ni, ba ni da wata sana'a sama da na faɗa maka ka tashi ka bani guri ko? Alhaji ya katse shi a wannan karan a fusace sosai. Ka daina ɓata lokacinka, wallahi ko za ka yi kukan jini, Zainab ba za ta koma gidanka ba. Idan kuwa ka ga ta koma gidanka, sai dai idan ka bayyana mana abin da kake ɓoyewa, na ji ko ta dace da kai, ke kuma ja'ira, wato ke mai miji ko? Sai yanzu kika san kina son shi ko? Ya yi shiru daidai lokacin da ya miƙe tsaye kana ya ɗora da cewa, idan kun gaji da jiran sai ku tashi ku fitar min daga ɗaki. Ya furta hakan tare da wucewa ya bar su a gurin. Lallai, wasa ya ɓaci. Bashir ɗan kimiyya mai ba su wannan labari ya ce, to kun ji fa abin da ya faru, mahaifin Zainab ya kai Aliyu ƙara. Sai dai a kotu bayan an gama karanta ƙarar kafin ma a fara komai ana yi wa Aliyu tambayoyi, ya yanke jiki ya faɗi ris. Don haka dole alƙali ya ɗage shari'ar zuwa sati mai zuwa. Ni kuma kasancewar Aliyu abokina ne ya sa na san da yawa cikin labarin rayuwar shi, da wannan abin ya faru kuma na yi ta bibiyar labarin a bakin waɗanda suke da masaniya, har Zainab na kira ta a waya da sunan zan yi mata jaje na ɗan samu wasu labaran waɗanda su ne na harhaɗa kuma na baku. Jin haka ne dariya na ce, ai kuwa gaskiya ka iya ba da labari kamar marubuci. Kafin na gama rufe bakina Shafi'u da Musa su ma suka ɗauka, gaskiya dai labarin nan nashi kamar karantowa yake yi, ai kawai ka zama marubuci abokina. Na karɓi zancen ina kallon Bashir jin bai yi magana ba na ci gaba da cewa, turna wasan yara, shiga da marmari fita da hawaye. Kotu ce babba ma'abociyar kyan tsari da fasali mai ɗauke da wadatattun kujeru da za su ɗauki mutum aƙalla 300 zuwa sama. Yanayin yadda aka jera kujerun kotun ma kaɗai abin sha'awa ne, haka kuma kotun ta yi cikar kwari dab take da mutane, kowa ya yi shiru, ya saki baki da hanci da idanuwa, yana kallon shari'ar mai cike da abubuwan mamaki. Shari'a ce akan wani yaro matashi da ake zargin shi ya kashe mahaifin shi don ya gaje dukiyar mahaifin nashi. Wannan shine abin da ya kawo lauyoyi suka zo, kowa yana baje hajar shi, yana gwada sa'ar shi da tunanin ko zai dace mai shari'a ya sayi hajar tasa. Amma fa ba saya irin na kuɗaɗe ba. Bayan an ɗauki lokaci ana ta turna tsakanin lauyoyin, mai shari'a ya ɗaga shari'ar zuwa wasu kwanaki masu zuwa a gaba, kana ya fara gabatar da shari'a ta gabansa, wacce take tsakanin mutum da mutum, wato civil case a turance. Ban gane ba, cewar Tijjani, kowace shari'a ma ai tsakanin mutum da mutum ce ko? Ya ƙara zancen nashi da neman ƙarin bayani.
Abu namu maganin a kwaɓe mu, nan take na fara bashi amsa irin ta ɗaliban doka. Kamar idanu, ire-iren shari'a ma guda biyu ne, akwai civil case, wato shari'a tsakanin ɗan ƙasa da ɗan ƙasa, shari'ar da kai zan yi wa laifi ka kai ni ƙara, shari'ar da ta ƙunshi ƙananan laifuka irin su amsa koken sakin aure, bashi, rigima akan gona ko kuma wani kuɗi da sauransu. Sai kuma criminal case, shari'ar manyan laifuka, ita ce nau'in shari'ar da ta shafi su fyaɗe, fashi da makami ko garkuwa da mutane, kisan kai da sauransu. Shari'ar fushi da fushin wani kenan. Bara dai in ci gaba da baku labari, domin ko wannan ma wani fanni ne mai zaman kansa. Domin kuwa shi Aliyu ba kisan kai yayi ba, zargin shi mahaifin Zainab yake yi, shi yasa ya shigar da ƙararsa a ƙarƙashin civil case. Bayan an nutsa, alƙali ya ce idan Aliyu El Sadiq da Zainab Aminu Kademe suna cikin wannan kotu, to su gabato gaban kotu, domin ko tana son ganin su. Ya yi maganar yana kallon ɓarin jama'a da ke zazzare idanuwa zazzaune suna zuba mai na mujiya, wani ma ko ƙiftawa baya yi. Daga gaba wani matashi saurayi ya tashi, wanda kamar sabon watan Ramadana haka, ga baki ɗaya kallon ya koma kansa. Kamar yadda aka faɗa ne, Bashir, wallahi a kallon farko kawai na ji Aliyu ya burge ni, kwata-kwata kyan surar shi da kwarjinin shi bai yi kama da na mutane ba, sai dai ko aljanu. Na lura kamar duk wanda ya kalle shi baya iya ɗauke kai, da garaje sai ya ƙare masa kallo kaf. Ni dai tun a gurin na ji na fara goyon bayan shi, burina kawai a ce kes ɗin nan shine ma mai gaskiya ba mai laifi ba. Shi kanshi mai shari'ar na lura sai da ya ƙura wa sauran ido sosai bayan ya je gaban shi, sannan ya ce, "Kai ne Aliyu?" Aliyu ya gyaɗa masa kai ba tare da ya yi magana ba. Shi ma mai shari'ar ya girgiza kai alamar gamsuwa, ya ci gaba da kallon shi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Ina ita Zainab ɗin take?" Jin haka, Zainab ta taso daga ɓangaren mata na kotun, kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a cikin cikinta. Haka ita ma duk jikinta babu ƙwari. Kallo ɗaya za ka yi wa idanuwanta ka san ta ci kuka har ta gaji. Ba tare da ta yi magana ba, ta je ta tsaya bayan sun haɗa ido da Aliyu, ta mayar da kanta zuwa ƙasa, kamar mai jin kunyarsa. "Ke ce Zainab?" Mai shari'a ya tambaye ta, ba tare da ta amsa ba, ita ma ta gyaɗa kai, tana mai nuni da ita ce. "Ina fatan kin san abin da ya kawo ki kotun nan, cewa a raba aurenku tsakaninki da Aliyu ko?" Wannan karan ma gyaɗa masa kai kawai tai ba tare da ta yi magana ba. "Kuma auren soyayya kuka yi da mijin naki?" Mai shari'a ya tambaye ta yayin da ita ma ta sake gyaɗa masa kai da alamar haka ne, kamar wata ƙadangarwa. Ganin haka ne yasa mai shari'a ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Ki buɗe baki ki mana magana tunda ke ba kurma ba ce. Menene dalilin da yasa kike so a raba auren ku alhali kin ce auren soyayya kuka yi da mijinki? Ko soyayyar ce ta ƙare?" A maimakon ta bashi amsa, ɗago kai ta yi, ta kalli Aliyu, ta sake kallon mahaifinta. Kawai kuma sai ta rushe da kuka, sanadin da ya janyo hankalin duk jama'ar kotun kanta. Na lura, kamar wasu daga cikin waɗanda suka yi niyyar fita a kotun sun sauya shawara, ta yiwu alama sai gani cewa ita ma wannan shari'ar za ta ba wa idanuwansa abinci, bai kamata ta wuce mutum ba, don kuwa za ta yi daɗin shafawa wani labarinta. Shi kuwa Aliyu da alamu jin kukan na Zainab yake yi, kamar ana yanka zuciyar shi ana watsa ruwan batir a ciki, don haka tuni ya gama tattara hankalin shi a kanta cikin ƙololuwar tashin hankali, babban burinsa shine ya ji ta ta yi shiru, ta daina wannan kukan nata. "Baki ba na amsa ba," cewar mai shari'a yana kallonta, yayin da ita ma ta sake ɗago kai ta kalle shi, kana ta kalli mahaifinta sannan ta ce, "Soyayyar bata ƙare ba, ni ina son mijina." Ta furta hakan daidai lokacin da take mayar da kan nata zuwa ƙasa, ganin yadda mahaifinta yake kallonta. "Kina son mijinki fa kika ce?" Mai shari'a ya sake tambayar ta da alamun mamaki, yayin da ita kuma ta sake gyaɗa masa kai alamar haka ne. "To me kike nufi da hakan to? Kenan ba kya so a raba auren naku?" Cewar mai shari'a yana kallanta. Ta sake girgiza kai da ɗaga kafaɗa. "To amma me yasa da kike so a raba auren naku tun farko?" Ya ƙara watsa mata ta tambayar. "Ni ban taɓa tunanin rabuwa da Aliyu ba har abada," ta ba shi amsa bayan sun haɗa ido da Aliyu. "To waye ya kawo ƙarar nan kotu cewa a raba ku?" Mai shari'a ya ƙara tambayar ta, yana kallon ta cike da alamun rashin ganewa. Bata amsa ba, a maimakon haka ma kawai mahaifinta ta sake kallo da ya haɗe girar ƙasa da ta sama, babu alamar fara'a tattare da shi.
Wannan dalili ne ya sa mai shari'ar ya zargi wani abu, don haka sai mayar da duban shi zuwa kan Alhaji Aminu Kana ya ce, Alhaji, ko kana dama kake ganin rashin dacewar zaman su tare, kake so kotu ta raba su? Alhaji Aminu ya miƙe tsaye daga inda yake yana mai rankwafawa kamar yadda ya ga ana yi, sannan ya ce, Ba wai zaman nasu tare bane ba na so, ranka ya daɗe. Wani sabon hali ne irin na Aliyu, addini ma baya so ba ni ba, mun so matuƙa kuma mu warware wannan al'amarin a tsakanin mutum a gida, amma abin ya ci tura, shi yasa nake gani gwara a kawo zancen gurin da ya fi dacewa don gudun samun matsala a gaba. Mai shari'a ya shiru tare da ƙorawa farin dattijan idanuwa, lokaci guda kuma ya mayar da kanshi ga makeken littafin da ke gaban shi, ya fara rubutu kamar wanda aka yi wa gorin cika littafin. Rubutun da yake yi ne kuma ya ba wa jama'ar kotun damar ɗaukar ‘'yar hayaniya ta wucin gadi, da alamu kamar kowa ma ganin baikin Alhaji Aminu yake yi, wataƙila hakan yana da nasaba da goyon bayan Aliyu da da yawa jama'ar kotun suke yi, duk kuwa da cewa ba su ji laifin nashi ba. Mai shari'a ya sake mayar da duban shi kan Alhaji Aminu bayan ya tsawatar da kotu domin ta shiru. Bayan an yi shiru ya ce, a dokance dai akwai abin da ake nufi locus standi, wato hurumin da mutum yake da shi kenan ko dama wajen shigar da ƙara kotu kamar yadda yake, don akwai kora akan abokinka, don ka shafa ta, ba za ka ji masa daɗin shafawar ba ko zafi, haka ma ba ka da hurumi don ka ga an yi masa laifi ka kai masa ƙara kotu a madadinsa. Dole wanda aka yi laifi shi yake kai ƙara, ko kuma uba ya kai a lokacin da ya zamana an cutar da ɗansa ko ‘'yarsa ƙanƙanuwa. Zainab, yanzu ba yarinya ba ce ba, don haka sai dai ka ba ta shawara a matsayinka na uba, gashi kuma a cikin kuka ta ce ba ta taɓa tunanin rabuwa da mijin nata ba. Kaga kenan, hakan yana nuni da cewa kamar ƙarar ma tilasta ta kai, ko kuma in ce tirsasa ta kai ta shigar da ita. To amma duk da haka, uzurin da ka bayar a matsayinka na uba kotu za ta so ta ji abin da ka dogara da shi a takaici. Jin haka Alhaji Aminu ya yi gyaran murya bayan ya kai duban shi ga mai shari'ar ya ce, Idan zai yiwu, zan so kotu ta tambaye ita Zainab ɗin ko Aliyu da bakin nasu, don kuwa dukkansu sun san dalilin nawa. Hakanan, waƙa kuma a bakin mai ita tafi daɗi, kotu ba ta buƙatar hakan. Mai shari'a ya katse shi kana ya ɗora, wanda aka yi wa laifi ne yake fara faɗin laifin da aka yi masa, kafin a je kan wanda ake zargi da laifin. Sannan kuma Zainab ta riga ta gama magana tunda ta tabbatarwa da kotu cewa ba ita bace ta ce a raba ta da mijin nata, kai ne kuma kai ma da kanka ka faɗa. Don haka ba mu da buƙatar maganar Zainab, taka muke buƙata, kuma muke son mu ji dalilinka na arar bakinta ka ci mata albasa. Ya ƙare yana kallon shi, kowa ma idanuwansa a kan shi yake, don su ji dalilin da yasa har ya zaɓi raba masoyan da da yawa a kotun sun fuskanci akwai wata mayatacciyar ƙauna a tsakaninsu wacce take bin jinin jikin nasu. Alhaji Aminu ya sake gyaran murya kana ya tattaro leɓen malin-malin ɗinsa lokaci guda kuma ya fara magana da cewa, Na san kowa ya sani cewa haƙƙin kowane uba ne ya zuba wa ‘'ya'yansa ido a kan duk abin da suke aikatawa, idan suka kauce hanya ya dawo da su kan daidai, kamar yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake jan hankalin masu imani akan cewa su tseratar da kawunansu da iyalansu daga shiga wuta. A matsayina na uba kuma abin da na kalla kenan, na yi ƙoƙarin magance matsalar tun a gida, kuma abin ya faskara. Dan da a ce uba yana iya sakin ‘'yarsa, to da ma ba za mu kawo ga kotun nan ba. Ya tsahirta yana nazarin fuskokin jama'ar kotun da suka nuna yanayin nuna son ko kuma buƙatar su ta son jin dalilin shi. Kana ya ci gaba ta hanyar ɗauko kan tushen ainihin labarin. Tun kafin ma Aliyu ya auri Zainab har zuwa auren nasu da mafarke-mafarken da Zainab take yi da furucin Aliyu a kanta cewa dama sun faɗa masa, har zuwa komawarta gida da kuma labarin ɗakin da ta ce ba ta yarda da shi ba, da cewa da ya yi Aliyu ya sake ta ya ce shi ba zai iya ba. A taƙaice dai ya kwashe labarin komai har zuwansu kotu ya zayyana musu sanadin da ya haifar da wata ‘'yar saffa-saffar hayaniya a kotun. Bayan ya gama ya shiru, Mishira ya sake nisawa bayan daɗewa ta yi yana nazarin fuskar ta Aliyun, wacce zuwa lokacin tuni ta fara jiƙewa da gumi kamar sabon kuturu a rana. Haka kuma akwai alamun ruɗuwa tattare da shi, sannan ya ce yana mai ci gaba da kallon shi. Aliyu, Da fatan ka ji abin da Alhaji yake faɗa a matsayin dalilin da ya sa ya ce a raba aurenku da Zainab. Aliyu ya gyaɗa kai, alamar ya ji. To me za ka iya cewa akan haka? Ma'ana, haka ne koko ba haka ba ne? Mai shari'a ya ƙara tambayar shi idanuwansa a kan shi. Aliyu ya yi shiru daidai lokacin da ya fara goge gumin da yawa fuskar shi sansani yana yi yana muzurai. Kana ya gyaɗa kai, suka haɗa ido da Zainab, ita ma kallon shi take yi, fuskarta akwai wani irin yanayi da zai yi wuyar karantuwa. Ya sake sauke kanshi ƙasa ba tare ma da ya yi magana ba. Aliyu, kotu kake ba a kasuwa ba, haka kuma da kotu kake magana ba da aboki ko ƙaninka ba, don haka ka nutsu ka dawo hankalinka ka yi wa kotu bayanin iyakar abin da ka sani akan wannan maganar. Cewar alƙali yana mai yi wa Aliyu wani irin kallo mai cike da gargaɗi, kana ya ɗora. Me za ka ce dangane da abin da Alhaji ya faɗa, haka ne ko ba haka ba ne ba? Haka ne, Aliyu ya amsa a taƙaice kansa a ƙasa. Kenan kana nufin kafirta dama sun faɗa maka? Cewar alƙalin da alamar sauyin yanayi akan fuskar shi. Eh, haka na furta, Ali ya ba shi amsa, wanda hakan ne ba wa kowa damar sake ɗaukar da wani gunaguni da alamar kuma da yawa jama'a mamaki suke yi. Shi ma alƙalin shiru ya yi, kana ya yi zuru yana kallon Aliyu, kalamansa suna zazzagaye ƙwalƙwalwarsa kamar yadda jini yake zagaye gangar jiki. Lokaci guda kuma sai ya shiga wani sabon rubutu a cikin littafin nashi, kafin daga bisani ya sake ɗorawa bayan ya gama. Kana ya tsawatarwa kotu ta sake yin shiru sannan ya ce, Inda ku haka ne kotu za ta so ta ji me kake nufi da wannan kalmar taka ta dama sun faɗa min? Don kuwa akwai abin duba a cikin lamarin nan naka, akwai wani baƙin abu da ya lulluɓe mu yake yawo da mu a cikin duhu, wanda kai ne ya kamata ka fito da mu cikin haske, Aliyu. Sai da Aliyu ya sake ɗagowa a karo da yawa ya kalli alƙalin, kana ya ƙara mayar da kanshi ƙasa cikin fargaba da tunanin sharaɗi da gargaɗin da aka gindaya masa akan faɗa wa kowa yadda abin yake, ya kuma tuno wanda ya rasa ran shi kacokan kawai akan an nemi shawarar shi cikin maganar, sai ya ji gaban shi yana faɗuwa, don ku haƙiƙa baya jin zai faɗi maganar nan, musamman ma idan ya tuna gargaɗin Izaga akan matar shi Zainab. Amma ya aka yi kasan irin tunanin da yake yi ne? Bashir ɗan kimiyya ya tara numfashinsa yana mai murmushi jin haka ne ma ya ba shi amsa. Labarin da nake baku ai na rubuta shi. Na yi dariya kamar yadda cikar kyawun mace sai da kwalliya, haka ma ƙarin zaƙin labari sai da kwaskwarimar marubuci, kuma ko ba haka ba ma, ai na ji labarin har ƙarshensa, idan haka ne kuma me ba zan sani ba. Sannan shi da kanshi Aliyu daga baya yake faɗa min dalilinsa na ƙin yin magana cewa wai Izaga sun ce masa. Gargaɗin kuwa shi ne, kana faɗa wani za ka tashi ka ga gawar wanda kake faɗawa ɗin, kowane ne, tare kuma da gawar matarka Zainab. Shi yasa yake ganin in dai kuwa haka ne, gara ya rufa kanshi asiri ya yi shiru, ko babu komai watakila hakan ya zama garkuwa ga muradin shi Zainab. To masu sauraro, za mu ɗaga aya a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan ma ƙarƙashin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wanda bai samu damar sauraron mu ba, zai iya bin mu a shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya ji wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.